Ibrahim Hussein.
Malam Ibrahim, na ga gashi duk wanda ya gani ka zai tabbatar da cewa kana cikin yanayi na lalura. Shin ko za mu iya sanin me yake damun ka?
Mota ce mun dawo daga Batsari da Magariba, sai muka zo muka haɗu da 'yar kurkura. Nan hannuna ya kare, sai taɓo ƙwaƙwalwa. Da nan kuma shikenan sai ya kasance sai muka zo nan gida. Sai ya kasance aka je asibiti ban da rayuwa. To da can asibiti lokacin kuma ina gani. To muka je asibiti medical, to da can Ubangiji Allah hukunta gani na ya ɗauke.
To aƙalla asibitoci nawa ka zauna da zama na jinya?
Eh, na dai zanna medical ɗin nan. Ita ce babbar wadda na zauna. Sannan na zo kuma asibitoci dai ƙanƙana kaɗan, Kazaure ina ne da sauransu, Maraɗi duk dai na zo, amma ban kwanta ba. Sai dai a yi ma aiki, a ba da kuɗi, a baka magani, a so mani in taho in tsaya nan gida ni jinya.
Ka kashe kuɗaɗe ko kuma an kashe aƙalla nawa a yayin da ake ziyartar wayannan asibitoci domin neman lafiyarka?
To domin Allah, tsakani da Allah, an kashe kuɗi sun kai darajar naira 650,000 fi sabilillahi lokacin da ake yayin neman lafiya.
Wannan 650,000 kai ka cire ta daga aljihunka ka bayar?
A jama'a arziki sun yi iyakayen su, ni ma na sanawa. Amma yawanci jama'a arziki suka yi iyakayen su, amma ni ma na sanawa.
Ko haƙa ta cimma ruwa ko kuwa dai da sauran rina a kaba?
Gaskiya ba komi, sai dai rannan da lahiya har abinci da zan ci sai abokaina sun bani, kuma sai ɗiyana ga sunan suna taimaka mani.
In na fahimce ka, kamar dai ba a cimma nasara ba, akwai sai dai a gode wa Allah, kuma akwai buƙatar komawa asibiti don neman lafiyarka.
Gaskiya insha Allah ina son haka.
Za a iya samun abun komawarka asibiti ko kuwa dai ya lamarin yake?
Gaskiya ban da ko naira, sai kari ma sai Allah ya hukunta tsohuwa ta taimaka ta yi min abinci saboda annabi na ci. Kuma ga yara ga mata.
To ga ka kuma duk wanda ya gani zai ce magidanci ne. Aƙalla iyalinka nawa?
Eh, yaro na 15 saboda Allah. Mata biyu.
Kuma duk waɗannan iyalai a ƙarƙashin kulawarka suke?
Duk in Allah yadda da jama'ata da kowa mai taimaka mani, wannan ya ban 500, wannan ya ban 1000. Haka Allah ke taimako na, yana ta ci da su da uwarsu tana aika ƙoƙarin ta ita ma.
Shin wace buƙata kake da ita don ganin an taimaka maka ka koma asibiti domin neman lafiyarka ka dawo ka ci gaba da wayannan huɗoɗi don kulawa da iyalinka?
Ga Allah ya taimaka mani darajar annabi, wanda Allah ya ba iko a taimaka man in koma asibiti ɗin nan, wadda lalle da lalle zan samu baraka in koma ga sana'ata saboda in ci da iyalina.
Wacce sana'a ce kake yi?
Fawa nake yi, ni mahoci ne.
To aƙalla shi wannan lalura taka ta kai tsawon wato kwanaki ko kuma watanni nawa?
Gaskiya ta kai tsawon wata 9 zuwa 10.
Bayan dawowarka, bayan rashin kuɗi ya sa an dawo gida an daina neman lafiya, kuma ka yi zama na aƙalla wa'adi nawa kenan?
Na kai tsawon wata 5 ina zaune.
To a lokacin da ka yi wannan hatsari, dami dami ya same ka na lalura?
Eh, wannan lokaci da wannan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kuma da wannan lalura, hannuna ya kare, aka zo aka yi ɗori. A to ɗorin ya riga ya kama, amma hannun har yanzu bai iya aikin komai, ko Zariya ban iya ɗaurewa da shi. Kuma idanuna ba su gani. Ina neman taimako ga sauran jama'a wanda Ubangiji Allah ya hukunta ya ga mai taro mai sisi, wanda kuma Allah ya taimake ni ya ɗaukake min wannan abu, aka kai ni asibiti aka taimaka min aka gyara min idanuna.
رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.